قال حدثنا الهيثم يعني ابن حميد عن ثور عن سليمان بن موسى عن طاووس قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يضع يده اليمنى على يده اليسرى ثم يشد بهما على صدره وهو في الصلاة. حدثنا أبو توبة، أبو توبة daga Al-Haytham ibn Humayd, daga Thawr ibn Yazid al-Himsi kenan, daga Sulaiman ibn Musa, daga Tawus ibn Kaysan, ya ce manzon Allah ya kasance ya ba ulum yadahu al-yumna, yana dora hannunsa na dama, ala yadihi al-yusra, akan hannunsa na hagu, kuma yashuddu bihima ala sadrihi, sa'an nan ya riƙe haka akan kirjinsa, wa huwa fi salati, yana sallah. Wannan hadisin, ga wanda ya san mazajin hadisi ya san cewa akwai matsala, saboda Tawus bin Kaisan ba sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne ba, tabi'i ne. Tabi'i kuwa idan ya ce manzon Allah ya aikata wani abu ko ya ce wani abu ko an yi wani abu a zamanin manzon Allah, sai a ce masa ina ka je. Yana daga cikin dangunan hadisin da malamai suke cewa hadisi ne mai rauni, kuma mafiya yawan malamai suna da raunana shi, amma cikin waɗansu daga cikin malamai suna amsarsa a matsayin hadisin da za a iya aiki da shi. Amma mafiya yawan malamai ba sa goyon ganin hadisi a matsayin hadisi ne wanda yake karɓe. Wata مالك كذا النعمان وتابعوهما به ودانوا ورده الجماهير النقاد الجهل بالساقط في الإسناد وصاحب التمهيد عنهم نقل ومسلم صدر الكتاب أرسل، لكن إذا صح لنا مخرجه من مرسل أو مسند يخرجه من ليس يروي الرجال الأول نقبله. قلت شيخ لم يفصل. باب ما يستفتح به الصلاة من الدعاء. Za mu je babi na gaba, shi kuma za mu ji ma yustaftahu bihi salatu min addu'a, abin da ake buɗewa na sallah, abin da ake buɗe sallah da shi na addu'a, abin da ake cewa du'a wal istiftah, wacce kun san wannan du'a wal istiftah tana da lafuza daban-daban. Abin da ya fi shahara shine hadisin Bukhari: Allahumma ba'id bayni wa bayna khataayaya kama ba'adta bayna al-mashriq wal maghrib, Allahumma naqqini min khataayaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas, Allahumma ighsilni min khataayaya bil ma'i was-thalji wal barad. To amma banda wannan akwai kuma ɗimbin nau'o'in addu'o'i da suka inganta akan wannan matsala, akan wannan babin. Abu Dawud ya buɗe mana da hadisin Abdullah ibn Mu'adh. قال حدثنا عبيد الله بن معاذ قال حدثنا أبي معاذ بن معاذ العنبري قال حدثنا عبد العزيز بن أبي سلمة عن أمه الماجشون بن أبي سلمة عن عبد الرحمن الأعرج، عبد الرحمن بن هرمز الأعرج، عن عبيد الله بن أبي رافع عن علي بن أبي طالب قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قام إلى الصلاة كبر. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in tafi zai sallah yana yin kabbara shi Allahu akbar. Thumma qala, sai manzon Allah ya ce: وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا. وجهت وجهي, na fuskantar da fuskata, lillazi fatara as-samawati wal arda hanifa, ga wanda ya halicci sammai da ƙasai, hanifa, wanda wato yana nan akan miƙaƙƙiyar hanya, domin alhanafiya ita ce miƙaƙƙiyar hanya wacce bata kauce ba. Ma'ana bin sa, bin miƙaƙƙiyar hanya zai sadar da bawa zuwa gare shi. Millatu abikum Ibrahim hanifan wa ma kana min al-mushrikin wa ma ana min al-mushrikin, ni ba daga cikin mushrikai. Inna salati, ce musu dukkan sallata da nake yi, wa nusuki, da yanke yanke na da nake yi, wa mahyaya, da rayuwata gaba ɗaya, wa mamatiya, da mutuwata, lillahi rabbil alamin, ta Allah ce, na ba da ita wa Allah ubangijin talikai, la sharika la, Allah wanda ba shi da abokin tarayya. Wa bidhalika umirtu, a Da haka aka umarce ni na zamto wa ana awwalul muslimina, ni ne farkon musulmai. A wasu ruwayoyi wasu daga cikin magabata suke cewa wannan zancen na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, tunda ba aya ake karantawa ba, balle ka tunda an ce wa ana awwalul muslimina a cikin ayar, kai ma ka ce wa ana awwalul muslimina. In kai haka wannan abin ba zai gaskata akan ka ba. Suke cewa kwanda ka ce wa ana minal muslimina, wa ana minal muslimina, irin dai yanda sahabban manzon Allah idan suna tahiyya lokacin da manzon Allah yana raye suna cewa assalamu alayka wa ala ibadillahi salihin. Amma bayan rasuwar manzon Allah sukan ce assalamu ala nabi, domin in kai amfani da alayka lamiri ne na wanda kenan abokin magana ta biyu na biyu, wanda kuma ba wanda zaka yi wannan salon kana magana da shi sai wanda yake raye. Shi ka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kuma zuwa ga ubangijinsa, har ma masu da'awar cewa manzon Allah bai mutu ba yaudaran kansu suke yi. In ba haka ba, me amfanin ziyartar kabarinsa? Ai ba taɓa samun wanda yake kabari kuma a shi har yanzu yana cikin rayuwar duniya ba. Na'am, mutum na kabari yakan yi rayuwa irin ta rayuwar kabari, amma kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya ce dama zai mutu. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Kun san mafiya yawan abin da suke tutiya da shi suke talle na falala fa ba fa manzon Allah suke nufi. Kawai sukan ɗauki manzon Allah ne a matsayin wani tool, wata mahaya zuwa ga kamba mashugabanninsu. Yanzu tsakaninku da Allah, yadda ake maganan falalan Inyas a tsakanin sufaye, ana maganar manzon Allah haka? Ana maganar Sayyidina Abubakar haka? Ana maganar Sayyidina Umar haka? To kaga ashe abun galibi in suka ce maka sunan manzon Allah ne, suka gayyato zantuka waɗanda suke ba na gaskiya ba da raunana saboda su kambama abun. Ƙarshe so suke in to ba manzon Allah, ya za a yi da waɗannan nasoshi? Su ce to ai ga wasu makwafan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko waliyai, ko wasu bayan Allah, ko wasu shehunansu, ko wani ƙutubi, ko wani watadi, ko wani gausi, ko wani haka dai, a sawa kai wasu sunaye na ƙarya. Ya kamata gaskiya ne tauhidi a wannan zamanin ya ɗan fara ja da baya, saboda yadda duniya ta zo ta hargitse ta kwashi mutane. Gaske ne cewa kira zuwa ga tauhidi mutane sun ɗan ja baya da shi, saboda in kana yi za a ce a wani ne mai tsatsauran ra'ayi. Shi addinin har ma ana ƙoƙarin fitar da shi daga tsarin da yake a rubuce, sai ka ga ana sanya shi da riga kamar wani abu na siyasa. Wani lokaci yadda ake tafiyar da ƙungiyoyin siyasa haka ma ake tafiyar da ƙungiyoyin addini. Wani ma zai kwafa daga aikin gwamnati ne sai ya ce a wannan ai duk cikin lamarin addini. Bayan wanne wanda yake fitsari a tsaye, wani wanda in ya fitsari baya wankewa, ya sanya waɗannan tsare-tsare. Kawai abin da za ka yi shine sai mu amfana daga abu mai kyau a ciki. Amma idan muna so mu san ina ne tsare-tsarenmu na musulunci, sai mu koma irin su littafin Ahkamus Sultaniya na Al-Mawardi, ko Ahkamus Sultaniya na Abu Ya'la, ko kuma ka koma irin littafin At-Taratibul Idariya na Imam Al-Kattani. Sun yi magana ya ake administration a musulunci. Irin wannan ne fa lokacin da sarkin Kano Muhammad Rumfa ya karɓi baƙuncin Sheikh Abdulrahman Al-Maghili, wani ɗan ƙasar Murtaniya, wanda ya zo Kano matsayin babban malami, har ya yi wa ita kanta masarautar littafi na yadda ya kamata ta gudanar da lamuran sarautarta. Wannan mutum gabanin zuwan Shehu Usman ɗan Fodiyo, wanda a kansa aka zazzaɓi wasu daga cikin mukamai na musulunci aka sanya su. Shi yasa za ka ga wasu daga cikin mukaman da ake sarakunanmu na yau ma suke bayarwa, za ga mukamai na waɗanda suke da alaƙa da musulunci. Wasu ma za ka ji su gaba ɗaya lafazin larabci ne, Kamar a ce maka waziri, kaga waziri, ko a ce maka hakimi asali, ko a ce maka sa'i, duka waɗannan lafuza ne waɗanda suke da me na musulunci. Amma kuma akwai wasu abubuwa kuma waɗanda suke kuma na gargajiya ne. Yanzu kamar har abin ya koma wasa, in kana da 'yan canjin ka, in za ka nemo wani wata sarauta ne ma da ba ta da ma'ana ko. Shi yasa Shehu Usman Dan Fodio a cikin littafin Bayanul Biɗa ya yi ta maganganu akan irin waɗannan sarauta. Yanzu kana yi za a ce maka ka cika tsauri, za kuma a ce baka kyautawa, saboda Allah ya kawo mu zamanin da rufa-rufa kawai ake yi, ba canji ba ne, canji zuwa ga lalacewa. Yanzu na faɗa za ku yi mamaki, amma dai zan faɗa saboda babi ne na ilimi. Abin da Shehu Usman Dan Fodio ya faɗa cewa bai halatta ba a ringa naɗa sarautu irin na kafirai da su sunaye na kafirai, sai ce kamar ka kira sarkin yara da Galadima. Shehu Usman Dan Fodio ne ya faɗa. In ka ce masa kawo kan tare tuntuni tuntuni tun tale-tale. So kaga abin da ya faru shine cakuɗewar abin da gargajiya, cakuɗewar abin da me da gargajiya. Amma duk da haka fa, wannan ba suka ne daga gare ni zuwa ga tsarin sarautunmu ba. Duk da haka a mahanga ta musulunci sun fi ƙwari, sun fi kama da tsarin Allah sama da tsagwaron tsarin gwamnati. Tsarin da yau ake da shi na shugaban ƙasa da gwamna da ƙananan hukumomi ko shi wannan tsari ne na duniya, modern countries ne. Shi yasa za ka ga bai mutunta tsarin wannan na musuluncin ba, sai ya dubi local government, ƙaramar hukuma ta ƙasa, sai aka ce sarki mafi daraja a cikin ku yana ƙarƙashin wannan abu, don a gwada cewa abun ba naku ba ne ba, ko dai bai wuce kara aka muku ba. So duk waɗannan abubuwan ba wai don a yi tawaye ba abun ba ko a soke shi ba, aƙalla shi abu na ilimi a san shi da haka a matsayin yadda yake, don kada wani daga baya ya mai da shi ya koma mai ya ɗauka cewa shi ne tsarin Allah ma. Don ka san tsarin da yake na Allah, ka yarda da shi, ka yi imani akan cewa shi ne tsarin da ka yarda da shi a matsayin tsarin da yake na daidai, ko da baka samu damar bi ba, ya fi sauƙi ga mutumin da gaba ɗaya shi wato kawai ya saje irin to baya tuno duk abin da yake na Allah. Kun ga harka zuwa ga dawo da mutane zuwa ga addinin gaskiya yana da matuƙar muhimmanci. Duniyar nan malam ta burkice abubuwa fa, ta burkice abubuwa. Dolen dole mutum ya ringa yawaita ibada, yawaita sallan dare, yawaita zikiri, yawaita karatun Alƙur'ani. Babu abun da zai fitar da kai, ya tseratar da kai a wannan lokaci ya zanto cewa baka samu zamewar ƙafa ba kamar yawan ibada, kamar yawan ibada, yawan ibada kuma na tsakaninka da Ubangiji. Amma idan ka tsaya kawai a zallan karatu ko karantarwa ko ƙumajin sunna ko wani hidima kaɗai, amma baka ratsa raya kanka da ibada, to da wahala ka ga mutum ya mai ya. Shi yasa za ka ga yanzu dattijanmu da waɗanda suka rungumi addini a da, hatta sallah da damuwa da ita sun fi kulawa akan mu 'yan zamani. La'alla ma za ku je ku kira limamin ku, sai ku samu a ce ai yana can yana chatting. Duk waɗannan abubuwan ba ce haramun ba ne ba, amma ya kamata dai mu ringa faɗakuwa, mu ringa yi wa kanmu wa'azi, don kada in muka bar junanmu a haka za mu iya tafiya zuwa ga abin da ya fi haka nisa ma. Allah shi taimake mu. Saboda haka duk wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta ta a matsayin du'aul istifta. Allahumma antal malik, Allah kai ne wanda kake mamallaki. La ilaha li illa anta, ba da wani abin bauta da gaskiya in ba kai ba. Anta rabbi, Allah kai ne Ubangiji na. Wa ana abduka, ni ne bawanka. Zalamtu nafsi, ban kyauta wa kaina ba, na zalunci kaina. Wa ataraftu bi dhanbi, Allah na yadda na amince da laifuka da na aikata. Faghfir li dhunubi jami'a, ya Allah ka gafarta min kurakurai na baki ɗaya. La yaghfiru dhunuba illa anta.